إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Inna ja'alnahu qur'anan, lalle mun sanya shi alqur'ani abin karatu ne arabiyyan na larabci. Wannan magana ce da mutanen Makka, ‘yan uwan manzon Allah. Allah ya saukar da alqur'ani, ya sa alqur'ani ya zama abin karatun larabci saboda me? La'allakum taqilun, saboda ku hankalta. An yi magana da harshenka da yarenka, ka fahimci me ake faɗa, kaga saura kawai ka yi amfani da hankalinka. Wannan sauƙi ne da Allah ya musu. Sai ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
To sai Allah ya tabbatar da alqur'ani ba ƙarya bace manzon Allah ya tsara. Wa innahu fi ummil kitabi, shi alqur'ani yana uwar littafi, yana cikin uwar littafi. Wannan uwar littafin yana ina? Allah ya ce ladaina, yana wajenmu. Kaga uwar littafin yana can wajen Allah. To sai Allah ya siffanta shi da la'aliyun hakimun. Shi kansa alqur'ani mai ɗaukaka ne, alqur'ani mai cike da hikima ne. To wannan ya zo da wani sabon ilimi ga Larabawa wanda su ba sani ba. Kaga Allah yana tabbatar da alqur'ani daga wurinsa yake. Baya ga hakan ma Allah ya ce yana ma cikin uwar littafi. So kaga ya fi ƙarfin a ce Annabi Muhammad shi ya kirkiro shi, ba kirkirar mutum ba ne. Idan aka ce yana cikin uwar littafi, don haka wannan aya zama tana buƙatar kaman sanin abubuwa guda uku. Mun gabatar da irin wannan bayanin a tafsirin Suratul Nahli, wato yanda Allah ya saukar da Alkur'ani. Wannan sura tana tabbatar mana matakai da Alkur'ani ya samu, matakai da Alkur'ani ya samu. Kuma an samu wannan bayani daga Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad. Abdullahi bin Abbas, hadisinsa yana Kitabul Musannaf. Akwai inda ya ware Kitabu Fada'il Qur'an, hadisi na 4411. Abdullahi bin Abbas yake bayani, tunda Abdullahi bin Abbas sahabin Annabi Muhammad ne, kuma mun sani ya fi mu sanin Alkur'ani, saboda haka yasa bayaninsa yana da muhimmanci. Abdullahi bin Abbas ya ce nazala alqur'anu jumlatan min as-sama'il uliya. Kaga asalin inda alqur'ani yake shine mai yana Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz shi ake nufi da Allahul Qadar, allon kaddara. Asali kamar yadda Allah ya faɗa mana, innahu fi ummil kitab, Alqur'ani yana cikin Lauhil Mahfuz. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce sai aka ɗauko da shi gaba ɗayansa, aka ɗauko shi jumlatan min sama'il uliya. Kaga Abdullahi bin Abbas ya tabbatar mana inda Alqur'ani yake, yana sama ta ƙoli, sama ta ƙoli wanda babu wata sama sama da ita. Kaga kenan sama ta bakwai. Ai in ka dubi abin da Allah ya faɗa a wannan ayar, inda ladaina, ya ce Ummul kitabi ladaina, uwar littafi tana wurinmu. Kaga kenan ashe ba za ka nemi Lawil Mahfuz a nan ƙasa ba. Lawil Mahfuz yana sama ta bakwai. To sai Allah ya sa aka ɗauko Alkur'ani daga sama ta bakwai ila sama'i duniya, aka kawo sama ta kusa. Daga sama ta bakwai aka saukar da Alkur'ani, aka ɗauko shi daga Lawil Mahfuz aka kawo shi sama ta ɗaya. Kar ka ɗauka kuma wayan ɗauke saboda haka babu saura a can. A'a, shi wannan Alkur'anin a rubuce yake a can. Saboda haka sai aka sake rubutawa, sai aka kawo sama ta ɗaya. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce fa kana Allahu idza arada an yuhdisa shay'an ahdathahu. To Alqur'anin nan da aka ajiye a sama ta ɗaya shine fa idan Allah ya yi nufin zai saukar da wani abu sai saukar da shi. Yana saukar da shi kaɗan kaɗan har aka gama saukar da shi ga manzon Allah a shekara 23 zuwa da biyar. To wannan ma yana Kitabul Mustadrak na Imam al-Hakim, kamar yadda za a gan shi a Kitabul Musannaf, shine hadisi na 2936. A riwaya ta Imam al-Hakim, Abdullah bin Abbas ya ce fusila al-Qur'an min adh-dhikri, An ciro alqur'ani daga azzikiru, fa wudi'a fi Baitul Izza, sai aka aje shi a wani guri sunan ɗakin Baitul Izza, fi sama'i duniya, wanda yana sama ta kusa. Fa ja'ala Jibrilu, daga lokacin sai mala'ika Jibrilu ya kasance yunazziluhu ala nabi, yana sassaukar da shi ga Annabi Muhammad, wa yurattiluhu tartila, yana saukar da shi ga Annabi kaɗan kaɗan kaɗan. To wannan maganar babu shakka inda za ka dubi duk wani littafin tafsiri, haka nan bayanin malaman masana Alƙur'ani, yana nuna cewa Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan magana babu shakka. Illa dai kawai magana ta zo da lafuzza daban-daban. Akwai lafazin da yake cewa nazala alqur'anu daf'atan wahida ila sama'i duniya, lokaci ɗaya Allah ya saukar da Alqur'ani daga sama ta bakwai, daga Lauhin Mahfuz, ya kawo shi sama ta kusa, a lokaci ɗaya aka yi. Fa wudi'a fi Baitul Izza, sai aka aje shi a wannan ɗaki, ɗakin yana sama ta ɗaya, shi ake nufi da Baitul Izza, sunan wurin kenan. Thumma unzila ila al-ardi nujuman. Wannan wata riwaya ce. Abdullahi bin Abbas ya ce sai ana sassaukar da shi nan doron ƙasa da kaɗan da kaɗan. Wannan riwaya tana al-Musnad, kuma Ibn Hajar ya kawo riwayoyin na cikin Fathul Bari da mujallar 8 shafin 620, ya ce duka sun inganta daga Abdullahi bin Abbas. Saboda haka ya tabbata Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan, ko da dai ba mu samu hadisi kai tsaye daga manzon Allah ba. Amma ai wannan ayar ta tabbatar maka ba ma sai an samu hadisi ba, tunda Allah ya ce shi Alƙur'ani yana Ummul Kitabi. Kaga ya tabbatar da asalin inda Alƙur'ani ya fito daga Lauhil Mahfuz ne. Don haka duk wani malamin sunna zaka ji tabbatar da wannan bayani gaskiya ne. Kamar misali Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 12 shafin 126, ya ce ma ja'a an Ibni Abbasin, bayanin da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, kar ka ɗauka shi kaɗai ne. Ya ce gairihi, akwai wasu malaman farko da aka samu irin wannan bayani daga wurin su minas salaf, musamman inda ake fassara inna anzalnahu fi lailatul qadri. Inda zaka dubi fassarar wannan ayar, to zaka ga bayanin da salaf suke yi, annahu anzalahu ila Baitul Izza fi sama'i dunya, cewar inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi a lailatul qadri. An saukar da me? Alqur'ani. Daga ina? Daga Ummul Kitabi zuwa ina? Zuwa Baitul Izza fi sama'i duniya. A wani dare? Sai Ibn Taymiyya ya ce lailatul qadri. Tunda kaji Allah ya ce inna anzalnahu, gaba ɗayan shi kenan. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ce gaba ɗaya Alqur'ani ya saukar da shi daga Lauhil Mahfuz, ya kawo wani ɗaki da ke sama ta ɗaya, shine Baitul Izza, gaba ɗaya a dare guda. To wannan daren ba ƙaramin albarka ne da shi ba. Saboda haka yasa Allah ya saukar da wannan sura, Suratul Qadr. Kaga ba wai ana nufin saukan Alqur'ani daga sama ta ɗaya zuwa ga manzon Allah ba, wannan ya ɗauki shekaru ana yi. Yaushe ne ake maganar saukar da Alqur'anin daga Lauhin Mahfuz zuwa Baitul Izza? Wannan Allah ya yi shi daf'atan wahida. Saboda haka yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi a lailatul qadri. To sai Ibn Taymiyya ya ce thumma anzalahu ba'da zalika munajjaman mufarraqa. To daga nan sai Allah yana sassaukar da kaɗan kaɗan ga manzon Allah, ana rarraba bi hasabil hawadisi. Ba za a saukar da aya ba sai wani abu ya auku. In ya auku sai a ɗauko ayan sai a kawo. An riga an sani abin zai auku, ana jiran ya auku, sai a ɗauko ayan a kawo ma Annabi Muhammad. Sai ce wala yunafi annahu maktubun fi lawhin mahfuz qabla zalika. To kar ka ɗauka a can Lauhin Mahfuz ɗin ba a rubuce yake ba, a rubuce yake. Me yasa? Saboda a Suratul Buruj, bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuzin. Kaga ya nuna Alqur'ani Allah ya tsare shi, yana rubuce a Lauhil Mahfuz. Kar ka ɗauka can ɗin ma ba rubuta aka yi ba. Sannan kuma Allah ya ce innahu laqur'anun karim Fi kitabin maknun. Kaga aka ce fi kitabin, kaga a rubuce yake kenan, la yamassuhu illa al-mutahharun. Sannan ya sake kawo wannan misali kuma, kalla innaha tazkira faman sha'a dhakarahu fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Sai Allah ya ce bi aidi safara kiramin barara. Kaga mala'iku suke rubutawa, saboda haka alqur'ani a rubuce yake. Sai ya ce fa inna kaunahu maktuban fi lawhil mahfuz, cewar alqur'ani a rubuce yake a lawhil mahfuz, sannan kuma fi suhufin mutahhara bi aidil mala'ika. Waɗanda mala'iku waɗanda suka yi kofin alqur'ani zuwa Baitul Izza, su ne Allah yake magana a kansu, bi aidi safara kiramin barara, wato mala'iku ne masu karamci, masu gaskiya, waɗanda ba za su yi ƙarin komi ga littafin Allah ba. So kaga ya nuna cewar mala'iku suka rubuta wani alƙur'ani daga can Baitul Izza. Sai ce to kar ka ɗauka kuma la yunafi an yakuna Jibrilu nazala bihi min Allah, sawa'un katabahu Allah qabla an yursila bihi Jibril aw ba'da zalika. Wannan daraja ce da Allah ya ba mu alƙur'ani. Amma da Allah ya tashi saukar da alƙur'ani ga Annabi Muhammad, misali duk sa'ilin da za a saukar da wani abu, to sai Allah ya karanta, mala'ika Jibril ya karanta, sannan Annabi Muhammad ya karanta. Gashi dama an gama komi, alqur'ani yana Lawhil Mahfuz, an riga an saukar da shi zuwa ga Baitul Izza, ana jiran abu ya auku kafin a saukar. To amma idan abin ya auku, ba wai kawai mala'ika zai tafi ya ɗauko aya ba ne ya dawo, a'a, Allah zai karanta ayan, ce Jibrilu, ce na'am, to ga wannan aya, sai ya karanta, sai mala'ika Jibrilu ya ji, saboda haka sai ya ɗauko, sai ya sauko da shi ga manzon Allah. Wannan shine abin da shi Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa.